Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Zain Malik, yanzu ko za mu ci gaba. Sai dai yana isa Najeriya, ƙasar Amerika suka ɗauke shi aiki. Bai so haka ba, amma haka ya tafi da iyayen shi, kasancewar yana son maganin gargajiya da ta zamani. Sai abin ya ƙara sawa ya samu mahaukatan nasarori, ga kuma tarin kuɗi da ci gaba. Ganin haka ya nufi Ethiopia ya ɗauko Erika Richa. Suka ƙara baje rayuwarsu kamar me. A nan ne ta samu cikin farko, ta sha wahalar laulayi kafin ta daina. Watan cikin 7 ta haife shi, aka saka yarinyar a kwalba na tsawon wata 2 kafin aka sallame su zuwa gida. Shi ya ci gaba da kula da yarinyar da uwarta. A lokacin Baba Iri yana da telefon, ya kira ya gaya mashi Erika Richa ta haihu. A take yi wa yarinyar suna, inda aka saka mata Aisha Titilofemi, sannan ya musu addu'ar fatan alkhairi, sannan ya gaya mishi zai turo mishi Iyabo ita ma ta zauna a nan. Duk da bai so haka ba, amma bai iya musu da shi ba, don haka ya kama wata apartment ya biya kuɗi, sannan ya gaya wa Erika. Bata damu ba ita ma, domin tana son shi, don haka ta ce babu damuwa. Lokacin da su Iyabo suka iso, ya kai su inda za su zauna, ya zuba musu komai da komai na buƙatar rayuwa. Sannan ya mata magana baya son tashin hankali. Sun zauna lafiya da amaryar shi, ita ma kuma amaryar babu ruwanta da ita. Kowa ya zauna lafiya. Sai dai a ran Iyabo ba ta jin za ta iya zama da kishiya bayan wahalar da ta sha a zaman da ta yi da shi a baya. Don ya yi kuɗi, wallahi sai ta ɗauki fansa, ba za ta taɓa barin Erika ba. Ko da haka na nufin mutuwarta ne, ba za ta iya zaman ganin shi da wata mace ba a duniya. Sai ta ɗauki fansar cikin cin amanar da ya yi har ya auri wannan tsinanniyar da 'yar da suka haifa mai suna Titilofemi. Wato har abada ba zan daina gode wa Allah ba. Ita yaranta uku babu wanda aka saka mishi suna mai alaƙa da Ubangiji sai wannan yarinya. Aiko dole za ta ɗau mataki a kanta. Da wannan tunanin ta zuba musu idanu, ta ga iya gudun ruwansu. Shi ma ta ɓangaren Abdulganiyu yana ƙoƙarin kamanta adalci a tsakaninsu, amma ina, Iyabo ba ta gani saboda yadda idanunta ya rufe. Don haka daga nan US ta kira yayarta ta gaya mata ɗauki ɗan tauranta a kai wurin boka ya raba tsakanin Erika da Abdulganiyu. Haka kuwa aka yi, domin ƙiri-ƙiri Erika ta kai Abdulganiyu kotu lokacin Titilofemi tana da wata 15 a duniya. Haka aka raba su ba tare da wani ƙwaƙƙwaran hujja ba. Ta bar ƙasar. Bai yi azancin kiran Baba ba sai bayan tafiyarta. A nan ne ya kira Baba ya gaya mishi abinka da wanda suka san kan duniya da al'amarin, kai tsaye ya gaya mishi ya bincika Iyabo. Ko da ya bincika ta ya samu haka ne, bai yi ƙasa a gwiwa ba, ita ma ya koro ta, ya hana ta yaranta. Tana ji tana gani ya rabu da ita. Sannan ya ƙwace yaransa, haka ya bi Erika har Ethiopia, amma fur ta ƙi dawowa, kuma babu abin da ya mata. Tana son shi yana son ta, aka shiga tsakaninsu. Wannan dalilin ya sa ya bar mata Titilofemi, wato Aisha, a wurinta, tare da sharaɗin tana cika shekara 7 zai zo ya ɗauki ‘yarsa daga dangin shi. Sannan kuma ya ɗauki alkawarin duk shekara zai dinga zuwa ya kawo mata ‘yan uwanta maza ta gansu. Haka kuwa ya kasance. Sannan tsakanin Abdul da Erika suna watsewarsa a waje, aure ne dai aka raba tsakaninsu. Haka Titilofemi ta taso ba ta da kowa sai ‘yan uwanta, burinta a duniya yayyinta daga US za su zo musu hutu, su ga kwanakin da za su yi su koma. Amma a bisa al'adar ubansu yana kai su Ido bikin Bodo Festival duk shekara. Don haka lokacin da Titilofemi ta zo Najeriya na farko, a shekaran da za a yi festival ɗin ne suka zo da uwarta, don gani take kamar Abdul zai riƙe mata ‘yarta ne, ba zai bata ba. Don haka suka taho tare da ita, haka suka gama taron bikin al'adun, sannan suka koma Ethiopia. Bayan shekara 10, Alhaji Abdulganiyu ya ɗauko Titilofemi ya dawo da ita Ido wurin baban shi, domin ta gaji da zaman da suke na sheƙe ayarsu.
Ya nemi su dawo da aurensu, Erika ta ƙi, shi kuma ya amso ɗiyarsa da ƙarfin tsiya ya dawo da ita. Kasancewa gidansu babban gida ne, don haka suka saka shi a gaba da magana dole ya auri wata 'yar ƙanwar baban shi mai suna Tawa. Allah da ikon shi kuwa ta kama yaran shi baki ɗaya ta riƙe su. A nan Titilofemi ta haɗu da Ustaz Ali, wanda a lokacin yana shigowa karantar da yayyunta ne. Ya lura da yarinyar addinin Kirista ya shige ta. Da ƙyar ya samu ta dawo kan hanya, kasancewar maƙota suke da Ustaz Ali. Sai ya zama wani lokacin suna shiga gidansu ƙaro karatu. Gidan irin babban gidan hayan nan ne. Yana ɗauke da mutane mabambanta, yare da kuma al'ada. Yawan shiganta gidan ne ya sa suka haɗu da Aina'u, irin yaran nan ne masu sanyi a waje, amma a ciki ta irin yara marasa jin magana ne. Duk da ta fi Titilofemi wayo, gashi tana da girman kai sosai. Da farko Ustaz Ali ya ƙi tarayyarsu, amma ganin yadda ta maƙale a jikin Titilofemi, don haka ya saka idanu a kanta sosai. Kasancewar Titilofemi ita ɗaya ce mace a cikin gidansu, yayyinta da mahaifinta sun ɗauki soyayyar duniya sun ɗora mata. Ganin yadda ta janyo Aina'u ya sa su ma suka sa ta a jikinsu. Sai dai ita Aina'u ta yi fatan ita ce a matsayin 'yar gidan ba Titilofemi ba, domin ita Titilofemi babu abin da ya dame ta, tana jin daɗin rayuwarta a yadda take gudanar da ita. A haka duk shekara Alhaji Abdulganiyu zai kai ta Ethiopia Christmas da kuma New Year wurin uwarta. A irin wannan zuwan mahaifiyarta ta san yadda take ƙaunar Aina'u, irin mahaukacin sannan ne da take mata. Kar ku manta, an ce mai ɗawawa ne, ita kanta Madam Erika matuƙar Titilofemi ta zo Ethiopia sai ta haɗa kayan Aina'u daban ta aika mata da ita, har uwarsu ba su taɓa godiya ba. Ita babban burin maman Aina'u shine yarinyar ta girma baban Titilofemi ya aure ta. Ta shiga cikin gidan ne tana ganin matuƙar ba aure baban Titilofemi ta yi ba, ba za ta huce haushin arzikin da take hangowa a danƙare a cikin gidan ba. Da wannan burin yarinyar take manne da Titilofemi, a haka Titi ta sa aka mai da ita makarantarsu. Suna tafiya tare sannu-sannu Aina'u ta koma gidansu Titi baki ɗaya, ya zama uwarta ba ta da wani abu da za ta mata, sai yadda za ta ja hankalin Alhaji Abdulganiyu. Bayan shekara 6 suka gama secondary school, a lokacin ita Aina'u ta ƙi nutsuwa ta yi jarrabawa ta yi kyau. Ƙarshe ita kuma Titi sakamakon ta yi kyau sosai da taimakon yayyinta da Ustaz Ali. A wannan lokacin mamarta ta buƙaci da ta koma Ethiopia ta yi karatunta a Addis Ababa. Aina'u ba ta zaci haka ba, sai ma ana jibi tafiyar aka gaya mata. Don haka ta ɗauki fushi da Titilofemi, sai da Titi ta gaya wa yayanta ya kira Aina'u ya tambaye ta, amma da ke tana da wayo sai ta nuna mishi babu komai, haka ya shirya su. Ƙarshe ba za ta suka yi wa Aina'u da za ta tafi, a tare suka tafi ta raka Titilofemi. Su yayyun da babanta sun yarda da ita, don dama ko uwar bata buƙaci hakan ba za su tura ta ƙasar waje. Idan na gaya muku irin ƙaunar da suke mata da gatar da suke mata, sai kun riƙe baki. Duk haka suka ɗauki soyayyar duniya suka ɗora mata. Babu sama da Baba Ademola Adis, domin son yarinyar yake yi, yana mata kallon boɗi. Gani yake kamar ita ce ta sake dawo masa. Allah da ikon shi Titi ta kama karatunta hannu bibbiyu na likitanci a ɓangaren ƙwaƙwalwa a Ethiopia Private University. Tun da suka koma, Aina'u ta shiga ƙoƙarin ganin ta nemi Alhaji Abdulganiyu, sai dai daga ita har uwarta an gaya musu ba su da wannan sa'ar, sai dai su ƙare a kan Titilofemi ɗin. Ai kuwa suka sunkuya a kanta, a hakan ma dan tana wasa da ibada ne yasa wani abun yake samunta. Ita kuma Aina'u ta fara Polytechnic Edo, inda ta fara karanta Mass Communication, inda za ta yi diploma ɗinta a wurin. Da ƙaton buri ta fara karatun, a haka ta zama ƙaramar 'yar iska a cikin makarantar, musamman take son shiga harkar Miss World. Ganin haka kuwa ta zama babbar 'yar iska a hannun mutane. Da ƙyar ya samu damar shiga cikin jerin 'yan matan kyawawan makarantar, ƙarshe har ta samu shiga na jiha ma gaba ɗaya. A cikin shekara 4 ta samu abin da take so. A cikin shekaru 4n nan ba su haɗu da Titi ba, sai lokacin auren Taye ne. Ita Titi tana shekaranta na ƙarshe a jami'a.
A lokacin da Aina'u ta ga Titi, sai da ta kusan suma, domin ita a yadda ta yi tunanin Titi bata kai wannan wayewar ba. Sai gashi komai nata gwanin ban sha'awa da burgewa, bata gama jami'a ba amma dube ta. Gama ganin ta da abokan yayyinta suka yi, sai da guda biyu suka nemi aurenta. Babansu ya ce musu su nemi soyayyarta, Allah da ikon shi ta amince da ɗan gwamna Osun. Haka kuwa manya suka shiga maganar har ta koma suna maƙale da juna a waya. Wannan sauyin ya ɗaga wa Aina'u hankali kamar za ta yi hauka. Gashi lokacin tana ta bin Kande ya ƙi kula ta, sannan ta bi ta yi ma ya ƙi kula ta shi ma. Ƙarshe ta ɗaura jarabar sai ta raba Titi da Ayo. Kamar da wasa aka fara shirin bikinsu bayan wata 6 da tafiyarta, musamman kan lefe suka yi mata, suka ce ita ma Bafulatana ne. Sannan Ayo da Taye da Kande da Tayo sun taso daga Najeriya har Ethiopia suka zo gaida Madam Erika da danginta. Sun yi na'am da shi kuwa, domin kuwa Titi ce jikar farko da za ta yi aure a ƙananan shekarunta. Haka aka yi ta shiri. Bayan an dawo ita ma ta mai da hankali akan karatunta sosai har suka gama exam ɗinsu, ta dawo aka fara shirin biki. Ba ta da wata ƙawa sama da Aina'u, don haka da ita suke yin komai. Sai dai ana jibi ɗaurin aure aka turo daga Osun an fasa auren Titi. Abin ya ba wa kowa mamaki domin sun ƙi faɗar dalilinsu. Don haka aka maida musu da komai da komai nasu. Ita kanta Titi kamar za ta yi hauka, don a lokacin ba wani soyayya take yi da shi ba, amma da ciwo a ce an fasa aurenka. Haka ta bi mamanta zuwa Ethiopia don ta shiga damuwa sosai, sai da ta yi wata 7 a can ta dawo, ta zo ta fara medical school da yake nan Abuja. Tana course ɗin watanni 3 zuwa 4, kamar wasa ta haɗu da wani babban jami'in tsaro 'yan sanda. Rimi-rimi shi ma aka fara maganar komai, bai kai ga nisa ba ya fasa aurenta. Abin ya ɗaga hankalin mahaifinta da 'yan uwanta baki ɗaya. Takanas baba ya ɗauka zuwa ƙauyensu, aka tabbatar babu komai, kawai lokaci ne bai yi ba. Haka ta ci gaba da karatu har ta kuma haɗuwa da wani ɗan majalisa a lokacin tana aiki a babban asibitin Ido. Mutumin ya so ta, shi kan shi ranar ɗaurin aure ya tura da manyan shi cewar ya fasa auren. Abin ya musu ciwo, daga ƙarshe sai aka fitar da wasu ƙananan magana akan cewa ai tana bin maza da mata ne. Dalilin da ya sa babanta ya haɗa ta da Aina'u kenan suka dawo Denmark. Ita ta yi digiri ɗinta a aikin jarida, ita kuma ta yi a masters a fannin ƙwaƙwalwa. Wannan abin ya matuƙar kwantar mata da hankali. Zaman su a Denmark zama ne na 'yanci domin gidan ubanta ya siya mata a nan ɗin. Kuma wani ikon Allah suna zaune zaman lafiya, babu tashin hankali a tsakaninsu. Sai daga baya ta fahimci abin da Aina'u take aikatawa, wato bin mata, domin har tattoos take da shi a bayanta. Sai ƙugunta, sai da ta taso mata magana amma ta ƙyale ta. Yawan shiga damuwa da ganin abubuwan da Aina'u take yi sa ta fara jin damuwa akan hakan. Wani zuwan ta hutu lokacin festival ɗinsu na Bodo ta haɗu da Imad. Da farko ta so ɓoye mishi halin da take ciki, amma daga baya suka fara ƙoƙarin fahimtar juna, ta gaya mishi abin da take faruwa da ita. Imad babban ɗan kasuwa ne kuma malamin jami'a ne. Bai yi ƙasa a gwiwa ba ya gabatar da kanshi gare ta. Bata taɓa yarda sun yi ƙazamar soyayya ba sai akan Imad, domin shi ya fara fahimtar tana da ƙarfin sha'awa. Kuma hakan ya faru ne sakamakon kallon porn bidiyo da take yi, kasancewar babu mai saka mata idanu, yasa har ta fara amfani da dildo. Abin ya matuƙar bashi mamaki domin bata yi kama da mai yin hakan ba. Shi ma a cikin jakarta ya gani. Don haka suka yi magana na fahimtar juna, tunda shi zai aure ta. Zai na taimaka mata yana rage mata zafi. Da wannan ya shigo sosai rayuwarta. Idan zai kwana yana iskanci da ita, abu ɗaya take roƙon shi, kar ya taɓa mata mutuncinta. Haka ba ƙaramin ba shi haushi yake yi ba. Shi yasa idan ya fara ƙoƙarin yin hakan take hana shi ta hanyar tuna mishi da haka. Imad ya fito babban gidan sarautar Ido ne, kuma iyayen shi manyan mutane ne, kuma wani abin da ake yawan faɗa shine zai zama next king a cikin masarautar Ido. Shi yasa ya ɗauki rashin arziki ya saka wa kansa. Kakan shi yana masifar ƙaunar shi, dan da bakin shi yake faɗar Imad ne sarki na gaba. Rashin mutuncin da ke yi wa Titi ya biyo bayan lokacin da ta bar Najeriya ta dawo Denmark ne. Shi kuma ya zo ganinta, a nan ne ya ga Aina'u. Dama tun kafin ta zo Kakanta Ademola Ades ya gaya mata ta yi a hankali da mutanen da suke tare, don ba dukkansu suke ƙaunar tafi sabilillah ba. Ta kiyaye faɗar samunta da kuma faɗuwarta. Hakan ya sa bata gaya wa Aina'u haɗuwarsu da Imad ba sai ranar da ya zo. Tunda suka haɗu, Aina'u take ƙara fahimtar ai ita baki ɗaya rako mata duniya ta yi, domin kuwa duk wani miji kera sa'a yana wurin Titi. Duk wani ci gaba da za su samu, to sai ita ta yi mata kau. Don haka ta shiga rigar mutunci da kamewa tana nuna mashi. Wannan dalilin ya sa shi fara tsanar alaƙar shi da Titi. Ga duk a ko'ina marinta yake yi, koyaushe ta bashi zai take ta ko ina ne, har a makaranta su bai ɗaga mata ƙafa. Ganin haka ya sa mata masifar tsoron shi, kuma kamar wanda ya asirce ta, duk abin da zai mata ba ta fushi, ba ta gaya wa 'yan uwanta, hatta mahaifiyarta ba ta taɓa yi wa zancen. Sai Aina'u, shi kuma baki ɗaya yana mata hakan ne sakamakon soyayyar da ya faɗa da Aina'u. Domin yana hango ita ce ta dace da rayuwar shi. A wani zuwan Titi Najeriya yin wani workshop ya kai ta cikin gidansu. A nan aka gaya mata duk lalacewar da za ta yi ta tsare mutuncinta, domin ita ta sake wani abu ya faru da budurcinta, to ta kwana da sanin cewa ba za ta taɓa samun kima da daraja ba, kuma hakan zai taɓa kimata da na iyayenta. Wannan dalilin zai iya janyowa ta daina fita cikin masarautar da komai na cikin gidan masarautar. Da wannan kashedin Allah ya kuma cusa mata tsoron kare mutuncinta tare da tsayawa kai da fata ta ga ta riƙe ƙarfin sha'awarta. Sabida tsoro da tashin hankali, ko irin fatin nan na ƙawaye ba ta zuwa, tana rayuwarta ne a ƙaramin yanayin da ta zaɓa wa kanta. Da ke shekara 3 ne har da watanni project da za ta yi, yanzu haka ta samu shekara 2 da wata 5. Tana komawa gida sai bikinsu, sannan duk wani motsinta akan idanun Imad take yinsa, domin ya zame mata kamar baƙar inuwa. Tana wani motsi zai gaya mata abin da take yi, shi yasa komai nata take yinsa cikin taka tsantsan saboda mutuncinta. Maganar gaskiya, ita kanta bata san wani irin jaraba take ciki ba. Wannan halin yasa matuƙar zama za ka yi da ita ba dogon lokaci ba, ba za ka taɓa sanin halin da take ciki ba. Haka kuma ta ɓangaren Aina'u, ita ma tana takunta, har ma ta fi Titilofemi wayo akan halinta. Sannan yadda take ƙoƙari lallai ko ta halin ƙaƙa sai ta bayyana mugun hali da Titi ke yi, kuma burinta kenan, shi yasa take maƙale da ita. Kuma kar ku yi mamakin haka, domin a duniya ba ta da abokiyar sirri sama da ita. Wannan ke. Kaduna, yau tun safe take raba idanu tana son ganin ta ina zai bullo, amma shiru kake ji kamar maye ya ci shirwa. Har kusan la'asar bata gan shi ba, don haka ta yanke shawarar za ta fita neman sa. Kasancewar wani ɗan lokaci idan rana ya yi tana saka medical glass, haka ta lalubo abinda ta saka sannan ta fito waje. Kallon harabar gidan ta yi, bata hango motarsa ba, don haka ta nufi part ɗinsa ta fara bugawa. Babu alamarsa, sai Muhiddin ne zai wuce ya tsaya. "Hajiya, ba dai shanshanin kike nema ba?" Duk da Zain ɗin take nema, amma bata ji daɗin yadda ya kira shi da suna shanshana. Da haka ta yi banza da shi, amma ƙiris take jira ya ƙara magana ta surfa masa bala'i. "Zainu, kana ina ne?" "Hajiya Umma, baya nan fa, wala kawai kike ba kanki. Dan banza, munafuki marar mutunci, wato ga sakarai na zo ina magana bari ka mun maganar banza ko? To ka yi wa uwarka." Daga haka ta wuce. Cikin tsokala ya ce mata, "Allah ya baki haƙuri, Hajjas." Tsaki ta yi tana mai gyara zaman zaninta. A hanyar komawa part ɗinta suka haɗu da Uncle Bashir. "Auta, ina kaga Zainu ne wai ni kam?" "Hajiya, ya tafi Abuja." Wani shekeke ta kalli Uncle Bashir kafin ta watsa masa harara. "Wanda salon munafunci, ta ya aka yi Zainu ya tafi har garin Abuja ba ni da labari? Anya ko gidan nan kuna shirya alheri? In dai ba shiga tsakaninmu kuke sanyi ba, ai ya kamata a sanar da ni." Kamar ya fasa ihu ya kalle ta sannan ya ce mata, "Hajiya, ke kika ce ya koma aikinsa ba ko? To nan ya koma, don haka babu wanda ya isa ya shiga tsakanin." Shiru tai tana kallon sa kafin ta ce mishi, "Allah ya da shi lafiya." Ta faɗa tare da wucewa sashinta. Shi ma wurin motarsa ya wuce da sauri dan ya san halin Hajja, yanzu za ta kuma dawowa da wata rigima. Ai kuwa yana tada motar tana leƙuwa. Kafin ta yi wani yunƙuri ya yi hon ya bar gidan. Ajiya zuciya ya sauke lokacin da ya bar gidan, kiran zane shi. "Sona, ya kake? I dey fine, ya granny?"
Sai da ya sauke ajiyar zuciyarsa sannan ya ce masa, "Sai kai za ka iya mata ai. Magana ce ma dai maka akan wai zan shiga tsakaninku, yanzu da muka gama da dama da ita." Zainu ya faɗa yana sake murmushin gefen baki. Wallahi I really love her just. To malam, kar a manta uwata ce da ake ce min ana son ta. Auta, yaushe ka koyi mugun hali? Kai ma ka koyi mugun hali ko? Ɓata rai Uncle Bashir idan sarai ya fahimci Hajji yake kwaikwayo. Ko da wasa bana son rashin kunya. Yau babu Uncle Bashir sai Auta ko? Ita ma Hajja babu yadda na iya da ita ne, shi yasa nake bari take faɗa. Na ga kar na kuma jin haka daga bakin ka, kaji ko? Ni ba abokin wasan ka ba ne. To, masu shiga tsakanin masoya. Daga haka suka shiga tattaunawa kafin suka ajiye waya. Bayan fitar Uncle Bashir ba kowa cikin gidan, Hajiya tun a bakin ƙofar take kwalawa mama kira. Talatu, fito, na majiya. Maza kira min Zainu, na ji ko an ci abinci, dan na san kaɗan daga aikin shi ya ki cin abinci. To Hajja, ta bawa shiga ki miƙo min wayata. Mama ta faɗa mata, da sauri ta shiga ta ɗauko mata wayar. Gashi maman uban ɗaki na. Allah ya sa ya kai zuci, dan na san halin wasu mutanen al'amarin su bai kaiwa zuci. Kai Hajiya, har zuciyata nake ƙaunar Zainin ki mana. Ai na sani, ta faɗa tana kallon maman Zainu. Bugu biyu ya shiga ya ɗauka, ta ce mishi, ga Hajja na son magana da kai. Talatu, ya naga kina wani shishsheke murya kamar kina bakin ciki da wayar da zamu yi ni da jikana. Ware idanu ta yi akan Hajja kafin ta ce mata, ki yi haƙuri, ba haka bane wallahi. Amsa ta yi da cewa, Zainu, Allah ya taimake ka ɗan albarka, kaf gidan nan babu masoyana a ciki sai makiya muke da su baki ɗaya. Ka kula da harkokinka, ka ji ko? Ka kula sosai, kada ka yi wasa. Dole sai ka jajirce, sannan kar ka kuma tafiya baka gaya min ba, ka ji ko? Ko babu komai ai zan maka addu'a ɗan albarka. Kar ka kuma yi min haka, ka ji ko? Hankali na ya tashi sosai. To Hajiya, amma dole wata rana za a dawo miki da gawata. Duk yadda kika so da ganin kin tsara lafiyata da kuma rayuwata, dole wata rana za ki ji labarin banana. Fata na idan kika ji labarin banana, kar ki shiga damuwa, kin ji? Masu sauraro, bar mu kwana nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade.